Da kuɗi na na shiga Kannywood, na ga abun ba riba, na fita. Akwai waɗanda suka cuce ni, ba na habaici, irin su Alasan Kwalle, Lawan Sa'idu Washasha, Aminu da Gash da dai sauransu. In ƙarya ne, ku fito ku ce ba haka ba. Da kuɗi na na shiga masana'antar Kannywood, na ga abun ba riba ne, na fita, na koma harkokina na social media. Sannan Alasan Kwalle, ka fita a kwayan idona, kar in kara ji ka ce wani abu a kaina, kar in kuma ji wallahi. Haɗuwa na ni da kai a Maiduguri shekara 2 zuwa 3 da suka wuce, wani iskanci ne baka nuna min in kwanta da kai ba naki. Ina aikin NGO, wato kai kana son kuɗi, ka bar fim ɗina, ka je za ka yi aiki da 'yan NGO. Yanzu ina 'yan NGO sun baka kuɗin, ina suke?
Babu zina, daga ni sai kai. Za ka yi min wannan alkawarin kuma ka rantse da Alkur'ani mai girma, because na san ko shi wane ne, shi yasa na faɗa haka. Kuma ina zama da mutane, ina kallon abubuwan da yake faruwa.
Kuma ai abokinki ne, so definitely kin san halin shi.
Very good. Yana, I will shut my mouth. Shikenan, na ce za ka yi agreement? Eh, za mu yi agreement. Na farko kenan. Na biyu kuma, gidan da nake yanzu, kafin nan in gina gidana na kaina, ina biyan 1 million naira kuɗin haya. Na ce idan na aure ka, ba za ka zama min liability ba, za ka dinga kawo 500,000 every year, ni ma in dinga kawo 500,000. Ya ce ya yarda.
Irin auren Turawa za ku yi kenan, 50-50.
Ya Allah ya miki albarka. Ya ce ya yarda.
Amma akwai dokar na Musulunci ko ba?
Ni I don't know, I don't know gaskiya, amma akwai sa mun yi da shi kuma.
A rubuce.
Kuma eh, akwai shi a rubuce. Lawyer ya sani, lawyer na ya sani. Abu ne wanda ban taba kawo shi social media, ban taba yin zancen ba, saboda kaman wasting of time ne. Yawwa.
Mun gode sosai.
So na biyu, za mu yi 50-50 a gida, ya ce ya yarda. Sannan na uku, kar ka kalla wai sai ya dasa Sadiya Haruna saboda tana da business waye zan ci da kai ba. Zan ci da kai ba sai kai providing a gidanka. Idan spaghetti ka kawo, spaghetti za a dafa maka, kar ka ce kana son shinkafa. Ya ce ya yarda. Na huɗu, sirrinmu ya zamto daga ni sai kai, babu third party a soyayyenmu.
Shine aure.
Ya ce ya yadda. Sannan na biyar in, if I'm not mistaken, menene na biyar in, menene na biyar? Za mu je mu yi test din irin su HIV, genotype da dai sauransu.
Ka'ida ne yanzu a doka ne.
Yawwa, idan har you are okay, I'm okay, za a ɗaura aure a wannan satin, saboda agreement ɗin da muka yi, mun yi agreement ɗin ranar Monday, auren kuma za a yi shi ranar Juma'a. That's on 16th of June 2023. At that very 16th of June, a lokacin kuma na riga da na biya aikin hajji, zan tafi aikin hajji. Sai ce, "Ya tafiyan aikin hajjin ki?" Na ce har in ka yarda da wannan abubuwan, ba komi ba ne, ibada ne, zan ma je in yi mana addu'a Allah ya sa albarka a abin. Ya ce shi ya yarda saboda he is desperate. Muka je gurin lawyer na.
Aka rubuta.
Aka rubuta, kuma ya ɗauka Kur'ani mai tsarki izu 60.
Ya rantse?
Ya rantse da shi. Kuma rantsuwan ma ni na gaya mishi kawai idan muka yi aure babu zina, amma shi sabagen zumuɗi ya ce daga lokacin ya daina zina a rayuwarsa. Kin ga, wato kin ga har mun rabu yanzu no zina fa, kin gane? According to yanda yawa kansa. Amma ni abin da na gaya masa kenan, saboda na san wane ne shi.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment.
Yaya aka yi kika auri Al'amin G Fresh?
Idan aka ce min zan aure shi da kuɗi, ba zan yadda ba. Idan na zo zan same shi a Yahuza Suya, lokacin ina ɗan jan wata GLK na fara kafin in canza. Sauke glass nake in ce, "Take this and drink water." Kawai sai muka fara friendship da shi, da abubuwan TikTok ɗin nan ya zo, har yana zuwan gidana a nan cikin garin Kano. Irin idan an ce maka mutum is your friend, kin san babu hiran da za ba kwaye da shi.
Haka.
Har budurwa ta kaza in ce kai dan iska ne kaza, irin wannan abin ban taba tsammani zan aure shi ba. To sai irin ni ma irin ina dan gaya mishi wasu abubuwa game da ni, ce kai ana betraying ɗinki, kuma ga kenan kina da kirki, I would deserve to be your husband saboda zan miki biyayya. Na ce ni dai zan maka biyayya. Ce a'a, ai na san ko ke wace ce. Ce Allah, ce amma in za mu yi aure, ce za ka iya ka aure, ya kike gani zai kasance? Ko yau ne zan iya auren ki. Allah, to shikenan.
To, one thing about Sayyada Sadiya Haruna, duk wanda ya ce, duk wanda ya sani ya san bana taba ce no soyayya ko ya take, saboda abin da ka raina shi zai zama babba gobe. Bana ce no. So at that time, ni a tunani na kawai I'm just fooling him ne, irin kana so na, na yadda. Ana soyayya, ana soyayya, har aka kai stage din aure. Da aka kai stage din aure, sai na zo na ce, na zo na ga this guy is serious. So sai na ce mishi ka yi haƙuri. Da na ce mishi ka yi haƙuri, ni ban san yana so na haka ba. Tashin hankalin da ya shiga sai ya ban tausayi. Sai na je umaran azumi, that was last year 2023. Irin soyayyen da yake mu, ni karan kaina abin yake ban mamaki. Sai na tsaya tsaye ne addu'a sosai akan abin, ce ya Allah, idan alkhairi ne Allah ka tabbata, amma ni bai kai har can ba. Shikenan, sai na zo daga umaran azumi, still yana bibiya na. To, abin da na yi addu'a akai, sai na sake jiki akai, saboda na yi addu'a akai. Kawai sai aka zo zancen aure gadan gadan. Sai muka yi magana gidan da zai aje ni, me zai duk babu, sai dai ni indi.
Harka ana
Sai na ce mishi ba ana kowa, sorry, ba kowa ba, almost kowa kan tawaye ya. To, ni a lokacin kuna ina kallon ku, lokacin ina Lagos, kuna burge ni sosai, abin yana burge ni. To, kamar da na gaya miki, ina business, ina makaranta. To, sai na dan samu dan kuɗaɗe na, na shiga Kano 2019. Da na shigo harkan, an yi min wata muguwar packaging ne. Alhassan Kwalle zai zo wannan location naki, baya shiga mota sai jirgi, sannan baya kwana a hotel ɗin da babu AC, sannan abincinsa sai an samu waɗanda za su dinga girka masa abincinsa na gada. Bana ce Allah ne providing ɗin komai. Ya dinga zaga ni, na dinga kashe unnecessary kuɗi. Wani is it director ne a Katsina, wani tsiriri something usha ko menene, ina mamanta da sunan shi, it has been long. Kin ga an cuce ni ta wurin harkan ko abinda, for example, a ce za a kashe miliyan 1, ina je na kashe over 5 miliyan.
Akwai riban da ya fito?
Inda za mu je kenan.
Ta.
Na biyu, sai shi wannan director na Katsina, sai na bashi fim in ya min editing. Mun gama fim kenan, har Alasan Kwalle ma yana cikin fim in, ya yi fam ya yana cikin fim in. Sai ya je zai min editing din fim in a Katsina. A'a, fim wata ɗaya, wata 2, wata 3, wata 4, wata 5.
Kamar ana editing Titanic.
Rayuwa. Sai akwai wani boyfriend ɗina a Lagos, Mr. Adebayo, duk inda yake Ubangiji Allah ya mishi albarka. Lokacin yana supporting ɗina akan duk abin da zan yi. Sai ya ce mun karansa za mu kai. Sai muka hau jirgi daga Lagos muka zo Kano. Daga Kano kuma muka hau mota muka je Katsina. Muka je muka yi rim da shi da polisawa. Ya ba da haƙuri, ya kaskantar da kanshi. To, me yasa ba za ka yi mana explanation ba? Shi rayuwa without communicating ba zai yi ba. Ba ka mana explanation ba, kuma ba ka ɗauka kiranta. Wallahi ka ga mu je studio ma kan aikin ta ake. Muka je nuna mana komai, ce a yi haƙuri, kar a yi arrest ɗin shi, a bar shi. Aka yi min editing din film, sai ya bani a cikin hard disk ina. I think that was the first time da na fara siyan hard disk a duniya. Sai ya sako min su a cikin hard disk ina. Muka yo Kano, sai aka ce ai za a karba film din a gidan a Arewa 24, amma za a ba mu 300,000.
Daga miliyan 5, babban magana.
300,000. Daga nan kawai sai ne saran. Ashe bayan tafiya na Saudiya sun hada strong relationship with my PA, which I don't know. Sai muka zo gida, sai na cewa mai aiki na ta dafa mana Indomie, ina jin yunwa. Sai shi ma oga ya ce yana jin yunwa. Sai PA na ya ce shi baya jin yunwa. To, akwai kazan da muka zo da shi, irin kwanan ne, sai na ce ta zuba kazan a cikin Indomie.
Indomie.
Aka zuba abincin. To, duk wanda ya sani yake rayuwa da ni ya san bana cin nama, ba irin bana ci kwata-kwata ba, amma Yawa, eh.
Bai dame ki ba.
Aka gama zuba kazan a Indomie, ban ci ba, Indomin kawai na ci. Sai na zauna haka da hannuna ma ban wanke ba. Sai in ji PA na ta annabi, na san ki ba kya son cin kaza, sai ki girki baki ci nama ba.
Ni zan ci. Sai ya ɗauka ka, sai ya fara ci. To lokacin oga da muka shiga gidan, mun shiga gidan mu uku, da ni da shi da PA na, mun samu mai aiki na a cikin gidan. Sai ya fito a wanka, sai ya gan PA yana cin kaza. Sai ya yi wa PA, a'a, sai ya ce wa PA na, "Ya muka yi da kai?" A cikin zuciya na I was like, did he know my PA? Sai na yi shiru. Sai ya ce, "Aje abincin nan ka fita." Sai ni kuma a lokacin ina wa PA na kallon mutumin kirki. Ni ban yadda a ci ma mutum mutunci ba, kuma in my own house zaka kore mun PA?
Obviously.
Sai na ce, "Ya zaka kore shi?" "Eh, saboda by October za mu yi 50-50." Muna maganin July last year ne an yi dinner. By October kin ga zan biya kuɗin rent ina, za mu yi 50-50. Shine gadarin shi. Kin ga yana da right ɗin da zai yi komai a cikin gidan kamar yadda ni ma zan yi komai. Kawai sai ne haka, sai na fara hawaye. Sai na ce mishi, "Tashi ka fita." Sai PA na ya fita. Kawai sai mutumin da na sani da gaskiya ba shi ba ne yanzu. Kamar an kamun sabon mutum. Ban san ko sa'a ba ne ba fa an bashi a kaina. Ni zaki wa haka? Ki zo kina iskancin ki? Mene PN ki bai gaya min a kanki ba? Wani irin iskanci ne ba a yi a gidan nan? Duk na sani. Ki kawo mata, ki kawo maza, ki yi menene. Ni da aure na ba za a yi min wannan iskancin ba.
Sakau.
Ta shi PA nan ne haka ya faɗa maka? I was crying and I call my PA. Wane kaza? Duk zaman da na yi da kai, har na ɗauka kuɗi, na ɗauke ka kamar blood brother ɗina, na biya maka Saudiya, na kai ka Saudiya, haka za ka yi stabbing ɗina a bayana? Ina ga idan ana ma mutum shaida a duniya, you will be the first person da ya kamata ka ma sayyada shaida, saboda ko 'yan estate ɗin sun sani namiji baya zuwan gidana. Sai ce, "Ina kike? Zan zo." Wa da ya ce min zai zo, sai akwai, kin san idan aka kawo maka gulma, akwai wata kalman da mutum zai gaya maka a cikin gulman, za ka san da cewa yes, an yi wannan mutum maye ne, ya za a yi sani? So akwai abin da oga ya faɗa fa, which idan ba Abba PM ba ne ya faɗa, there is no way da zai sani. Nan sai na ce mishi, "Bashi, kar ka zo." Sai na bari, amma abin ya dame ni. Sai na ce, "Ka san menene? Ka yi haƙuri, amma ni kar ka kara min ihu, ba a min ihu."
Mutum da gidan shi.
Sai ya ɗauka abin very serious, ya kira mai shadda, ya kira lawyer na, don lokacin ko lawyer baya da shi. Sanadiyan aure na, sanadiyan case ina, makiyana, that's his fans. Kisan makiyana sun zama fans ɗinsa. Makiyana suka mishi providing ɗin lawyer, amma he don't even know what is called lawyer. Ya kira Abubakar Bashir Mai Shadda, ya kira lawyer na, ya kira wali ake ce ko, ya kira waliyin ɗauran aure na, and then waye ya kira wani kuma da shi ne yake mishi faɗi tashi akan abin, wai a matsayin matsayi, amma maki. Ya kira su su huɗu, ya ba su labari exactly abin da ya faru. To ni kuma ina da wani abu, ina da fushi, ina da saukin kai, amma ina da fushi. Idan raina ya ɓace akan abu, babu mai ce min bari in bari. Ba da yanzu da ka girman an ce maka ba, amma ba mai ce min bari in na tashi yin abu. Kuma kar ki manta, a agreement ɗinmu babu third party. Shi yasa na ce ma Abba ma ya bari ya zauna, ba sai ya zo ba. Kawai sai Abubakar Bashir Mai Shadda ya kira ni, sai da shi aka yi aure kaza da kaza, wane ya kira ni kaza, lawyer na ya kira ni. A'a, sai na je na same shi a ɗakin shi, na ce, "Me yasa kake min haka? Abin da ya faru shine ka baza kake faɗa?" "Eh, ai kin min magana a gidan." Na ce, "Ba zan maka maganan ba, raina ya ɓace da kai da PA na kun zauna kuna cin nama na. Allah ne zai saka mun. Duk abin da ya faru na ce maka kai haƙuri ka bari. Me na kira mutane yanzu? Kai da ina matsayin matanka, idan baka bani haƙuri na haƙura ba, kana nufin wani na waje ne zai zo ya ban haƙurin haƙura?" Maza da dama suna wannan tunanin, ko idan misunderstanding ya samu su da girlfriend ɗinsu ko matansu, wai sai su kawo wani su shiga. Lokacin da kuke kuskus kuskus ɗinku, ina wayancan suke? Kai idan baka iya lallaba wannan macen ka ce mata ta yi haƙuri ta haƙura ba, kana tunanin wani ne zai iya bata haƙuri? Ba na son haka, ba a min haka, kar ka kara min haka. To sweetheart, kin haƙura?
In kin haƙura shikenan. Na ce ban haƙura ba. Waɗannan mutanen sai ka kira su ka ce musu abin da na faɗa akan matata ƙarya nake, saboda ko gobe in zaka je ka ɓata ni su san da cewa kai maƙaryaci ne. Ya ce zai yi. Firstly ya fara kiran PA na, ya ce duk maganar da muka yi da kai ƙarya ne a kanta. Shi ma huge PA na shi ya san he is lying. Kin ga an yi ɗaya. Ya kira Abubakar Bashir Mai Shadda. Ya ce Bai dai kira su duka ba, shi yasa nake miki list ɗin.
Dukkan su dai.
Sauran guda uku ya kira. Kawai sai wannan uban gidansa in ya za a yi mace ta ce maka kai haka, kar ka kuskura, kar ka yarda, kana ma ina, ai ta ce min idan ba zan yi haka ba za ta haƙura ba, yanzu haka tana ɗakinta, ina ɗakinta, ka fita ka bar mata gidan. To ni ogawa ne ya ce min in fita in bar miki gida. Ina zama irin a tirsita cikin ɗakina. Sai na ce mishi to duk abin da ya maka, to ni ki ban kuɗin sadaki na, ki ban kuɗin sadaki na. Na ce to.
Sadakin shi ba. Na ga kamar kin ce Abubakar Mai Shadda ne ya ba da sadaki.
He's the one that paid. Kuma mutane da dama sun sani shi ya biya, saboda ni kin san amin alkhairi ina bayyana shi, ba na ɓoyewa. Sai na ce to, lokacin zuciya ya ebe ni, sai na ɗauka kuɗin 200,000 cash ma lokacin muna da shi, sai na ɗauka sai na bashi. Da na bashi sai ya je ɗakinsa, ban san me suka tattauna ba, sai ya kara zuwa sai ya zubar min da kuɗin, sai ya fita wani Hilux. Ina kallonsa ta sama, ya ɗauke sa sai ya bar mashi gidan. Daga lokacin sai na yi bacci, na tashi sai na zo na gan abubuwan da yake tashiwa a social media. A lokacin ne ya fito ya yi bidiyo yake cewa shi ya daina zina. Ai da magana ne a cikin wannan magana, kuma matan shi ba ta ba shi hakinsa. Ya yi bidiyo.
Ni na yi alkawarin ba zan ƙara yin zina ba bayan aurenmu da matata kenan wacce kuka sani. Ni kuma tsakani da Allah mutum ne mai ƙarfin sha'awa.